Masu sauraro, rahotanni da ɗumi su tare da labarai da muke ɗauke da su a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin yadda ta wakana. Farawa da kanin labaran, za ku je yadda jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso suka yi wani taro tare da ministan sadarwa wanda ya je ƙasar Burkina Faso daga jamhuriyar Nijar domin tattaunawa da kuma maslaha akan wannan al'amari da ya shafi sadarwa, wanda a yanzu haka ƙasashen duniya da shi suke tunƙaho suke ci gaba, domin harka ta sadarwa harka ce muhimmiya. Za ku ji irin bayanin da ministan ya yi domin gani da ido da kuma sauraron abin da yake faɗi. Sai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika akwai batun ministan makamashi idan muka jawo jamhuriyar Nijar, inda ta yi ziyarar gani da ido akan batun wutar lantarki wanda ake sa ran za a samar da ita a birni da ƙauye nan ba da daɗewa ba, kamar yadda dai kuke gani a yanzu haka. Haka zalika dai za ku ji mu akan batun ministan da ke kula da harkar lafiya, inda ya ziyarci wani taro akan magance matsalar mace-mace, musamman ma ga mata masu juna biyu yayin haihuwa. Ministan dai ya ziyarci wannan taro bisa shaidawa al'umma irin alƙawarurruka da gwamnatin CNSP ta ɗauka don magance wannan matsaloli. Haka zalika dai za ku ji mu akan batun ilimi, inda ministan ilimin ta sake jagorantar raba kayan karatu a karo na biyu domin ci gaba da rayuwa mai kyau ga yara akan ilimi. Kar tabbas za ku ji mu ɗauke da wannan batutuwa na rabon kayan karatu da aka yi a jamhuriyar Nijar, duk dai domin kyautata batu na ilimi a ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Haka zalika idan muka tafi jihar Damagaram, akan samun sauƙin rayuwa da gwamnatin CNSP take ta kiraye-kiraye, to a yanzu haka dai an samu wani babban ɗan kasuwa ya amsa wannan gagarumin kira, inda ya zabtare shinkafa domin al'umma su samu sauƙi a cikin rayuwarsu. Haka zalika dai za ku ji mu ɗauke da cikakkun rahotannin nan kamar yadda muka zayyana muku. Sai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana ɗauki a dukkan mawuyacin halin da za mu tsinci kanmu. Masu sauraro, kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. In gode, ai sauraro lafiya.
Musoma da ministan sadarwa Muhammadu Raliu, wanda ya kai wata ziyarar aiki a ƙasar Burkina Faso, inda ya halarci wani babban taro na baje fasahohi daban-daban na sadarwa na zamani da kuma wayoyin zamani. Taron da ya mai da hankali akan kwazon da ƙasashen IOS, ƙasashe guda uku da ke kawance, wato cewa da ƙasar Burkina Faso, Mali da kuma Niger suka tsara. Manya-manyan masana ne akan fannin wayoyin tangaraho da kuma sadarwa suka tattaru a wannan taron, inda aka yi musanyen fasahohi daban-daban. A jawabai da dama waɗanda aka saurara a wannan taron, an yi jan hankalin jama'a, musamman al'ummomin yankin IOS, da su ƙara ba da ƙwazo a cikin bincike da kuma wato bunƙasa ilimi na harkokin sadarwa, saboda duniyar yau ta kasance yaƙi da ake yi na sadarwa ya fi ƙaimi sosai da sosai, kamar yadda kuka sani. Dangance da haka ne ma, a cikin jawabinsa, Minista Muhammadu Raliu, ministan sadarwa na Nijar, ya bayyana irin tsarin da ƙasashen nan guda uku na IOS suke a kai, tsari na samar da wato tauraron ɗan adam mai zaman kansa, wanda wato zai ba da dama ga waɗannan ƙasashe na IOS su gudanar da sanarwarsu ba tare da wata tsogama ko kuma wani tsaiko ba, ko kuma wani leƙen asiri daga ƙasashen Turawa waɗanda ke wato manya-manyan makiya a yau ɗin nan ga waɗannan ƙasashe na IOS. Ya bayyana cewa ƙasar Nijar tuni ta sa hannu akan wata yarjejeniya ta samar da tauraron ɗan adam, cewa da satellite kenan a turanci, wanda zai bata damar gudanar da sadarwa a cikin sauƙi. Haka zalika su ma ƙasashen Mali da Burkina Faso suna kan wannan turba, in ji minista. Ya bayyana cewa yana fatan wannan taro zai kasancewa babban dandali wanda zai ba da dama ga waɗannan ƙasashe guda uku baki ɗayansu domin musanyar fasahohin da za su taimaka musu wajen ƙara ƙaimin sadarwar da suke da shi a yanzu da kuma bunƙasa ilimin wayoyin tangaraho na zamani a cikin ƙasashen.
Mu dawo a nan gida Nijar domin sanar da ku cewa ministan da ke kula da sha'anin arzikin makamashi a nan ƙasar ta gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce na gani da ido dangance da tsarin nan da aka bullo da shi na wato bunƙasa arzikin makamashi ta hanyar yada wayoyin wutar lantarki a cikin ƙasashe guda biyar da suka hada da ƙasar tarayyar Najeriya, ƙasar Nijar, Benin, Burkina Faso da kuma Togo. Shi dai wannan tsari a halin da ake ciki yanzu, in ji ministan, kayayyakin da ya kamata a gudanar da aikinsa domin kakkafa dukkanin wato manya-manyan tangarahon da za a jan waɗannan wutace da baki ɗaya da su, wato waɗannan kayayyakin sun shiga hannu. Kashi 99% an riga an same su, kuma za a gudanar da aikin kamar yadda aka tsara nan ba da daɗewa ba. Kan ƙarshen wannan shekara, in ji ministan, za a kammala wannan aiki kuma za a soma amfani da wutar lantarki a birni da ƙauye. Dangance da haka suka bayyana cewa birnin Dosso da kuma Yamai suna ɗaya daga cikin wato manya-manyan biranen da wannan tsarin ya shafa, waɗanda kuma a cikinsu ne za a girka manya-manyan wato biruruwa waɗanda za su kula da yaɗa wannan wutar lantarki ko ina a duk faɗin ƙasar nan. A ci gaba da waɗannan labarai, mu sanar da ku cewa ministan da ke kula da ƙoshin lahiyar al'umma ya jagoranci wata sabga a yau ɗin nan dangance da nazarin da ya kamata a yi domin shawo kan matsalolin mace-macen mata a yayin haihuwa da kuma matsalar barin ciki. Dangance da haka, mazauna wannan taron sun mai da hankali sosai wajen lalabo hanyoyin da za a bi domin magance waɗannan matsaloli guda biyu. A jawabin lale marhabin da ya ma mazauna taron, gwamnan jihar Yamai, Brigadier Janar Absuman Abdu Haruna, ya bayyana halin da Yamai take ciki dangance da wannan matsala ta mace-macen mata a yayin haihuwa, inda ya ce tsarin da gwamnati ta bullo da shi ya yi kyau sosai, kuma talakawa na lale marhabin da shi saboda ya kawo sauƙi wajen kula da ƙoshin lahiyar al'umma a jimilce, hasali ma ƙoshin lahiya na mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara. Daga nasa ɓangare, wakilin ƙungiyar duniya da ke kula da ƙoshin lahiyar al'umma OMS ya bayyana cewa ba shakka ana iya shawo kan wannan matsala ta mace-macen mata a yayin haihuwa da kuma ɓarin ciki idan aka samu gidajen likita kusa ga talakawa. Haka zalika ya ce idan aka samu magunguna da arha, dukkaninsu sukan taimaka, in ji wakilin na OMS, wajen cimma burin da aka sa gaba. A cikin jawabin da ya yi na buɗe wannan taron, ministan da ke kula da ƙoshin lahiyar al'umma, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya bayyana cewa gwamnatin Nijar ta Majalisar Ceton Ƙasa yau tsawon shekara 1.5 kenan take tsaye haikan domin lalabo hanyoyin kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Dangance da haka ya ce gwamnatin ta kawo raguwar farashin kayayyaki daban-daban na magunguna ko kuma ɗawainiyar da ake yi a likita saboda samun shan magani. Ya ce wannan ba ƙaramar nasara aka ci ba a wannan fanni wacce za ta iya taimakawa wajen kula da ƙoshin lahiyar al'umma a jimilce. Dangance da abin da ya shahi mace-macen mata a yayin haihuwa da kuma ɓarin ciki, ministan ya ce an ɗauki matakai waɗanda za su kawo sauyi sosai nan ba da daɗewa ba, kuma waɗannan matakan za su taimaka wajen rage wannan matsala da kuma kawo sauƙi ga talakawa. Saboda haka ya ce yana fatan wannan taron zai mai da hankali wajen tattauna ita wannan matsala da kuma ba da shawarwari na gari waɗanda za su taimaka ma wannan gwamnati ta ceton ƙasa domin ta samu matakan da duk za ta ɗauka su kasance matakai ne waɗanda za su yi tasiri wajen shayukan wannan matsala ta mace-macen mata yayin haihuwa da kuma ɓarin ciki da ma kula da ƙoshin lahiyar 'yan Nijar kakab baki ɗaya. Daga nata ɓangare, ministan da ke kula da sha'anin ilimi a nan ƙasar, cewa da Dr. Elizabeth Sharif, ta jagoranci wata sabga a ranar jiya, sabgar tura kayayyaki na karatun boko kashi na biyu zuwa sassa daban-daban na ƙasar nan. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin mukarrabanta da ya yi a sakamakon wannan sabga.
Na farko sai mu isar da kyakkyawar godiyanmu da Allah ya gwada mana wannan rana. Na biyu, sai mu tunatar da ku cewar kwanan baya ma an aika wasu kayan aiki na makaranta. Lokacin da shekara ta fara, an aika wa jihohi waɗanda suke suna nesa da Difa da Agades. Yanzu kuma an samu ƙarin kayyuna da kayan aiki da dama. Bayan kayyuna da kayan aiki irin waɗanda kuka sani, akwai kayan aiki waɗanda suka shahi ma'aikatu inda aka koyon aikin hannu. Duka waɗannan an kawo su, insha Allahu ga zuwan ga ana ba jihohi waɗanda ba su samu ba ga wancan zuwa, kuma waɗanda suka riga suka samu abin da ba su samu ba daga farkon nan yanzu sai aka yi musu shi. Yanzu kenan ana farawa da jiha nan ta Yamai.
Duk mutane, don haka ne aka kirayi mutane su zo su shaida su gani. Ga motoci nan kuna gani an musu lodi, kuma duka kun shiga mangaza kun ga irin kaya waɗanda aka yi tanadi. Don haka minista ta ce ta yi isar da babbar godiya ga shugaban ƙasa da duka mamburkin CNSP da irin jan ƙoƙarin da suka gwada na sayo maka yara kayan aiki. Alhamdulillah. Godiya ta biyu kuma, in ji minista, ta tabbata ga waɗanda ke muna rikiya, abokan hudanmu, 'yan société civile da 'yan syndicat da duka waɗanda suka sa hannu har aka yi tanadin waɗannan kaya. Ta ce Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma tana son kayan nan su kai inda yara ai unhwani da su. Kenan mutane su sa ido su gani kayan nan sun zo kuma an yi unhwani da su, ba a yi da ciki ba da sarwa. Wannan abu yana da muhimmanci sosai da sosai. Duka 'yan ƙungiyoyi da suka taru na an ce su sa ido su gani, mutane su shaida su gani kayan sun zo an kai su inda ya kamata kuma za a unhwani da su insha Allah. Banda wannan kuma minista ta isar da godiyarta da cewar mutane ya kamata su yi ma gwamnati rikiya, su yi ma malaman makaranta rikiya, don a samu kamar yadda aka yi bara, a samu shekara ta makaranta cikin kwanciyar hankali, mu samu a yi jarabawa ta CFEPD ta brevet ta cikin kwanciyar hankali. Allah ya ba mu nasara, Allah ya saka mu kowa da alheri.
Mai sai mu isa zuwa jihar Damagaram, inda kamar yadda kuka sani gwamnatin Nijar bisa ga ƙoƙarin da ta yi da kuma kira zuwa ga 'yan ƙasa da su dafa domin a samu a rage ma talakawa kaifin tsadar rayuwa. Kira na musamman daga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, wanda ya ba da odar sayar da abinci a farashi mai rahusa. To dangance da haka wani ɗan asalin jihar Damagaram ya karɓi wannan kira, inda a ranar jiya ya ƙaddamar da tsari na musamman na sayar da shinkafa da arha zuwa ga al'ummar yankin karkarar Damagaram baki ɗaya. Kasu Muntari ya halarci wannan sabgar, ga kuma rahoton da ya aiko mana akai.
Sabga ta kawo agaji da kuma tallafi zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma a nan cikin jihar Damagaram ta hoto ne daga ɗaya daga cikin wannan 'ya'ya na jihar Damagaram, bugo da ƙari ɗaya daga cikin 'yan kasuwa, Mohamed Alai Sule, wanda aka yi da sunan ɗan Feti, wanda babban gurin shine wato kawo sauƙi ga al'umma a wato wannan lokaci, gurin da ke shaƙe kuma a zuciyar magabata na ƙasar nan tamu. A sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan CNSP, da kuma mai girma Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, waɗanda ke haɗuka tashi dare da rana domin ganin manyan ƙarfin abincin bakinmu, domin ganin mun kauda duk wani kokon bara zuwa wata ƙasa don samun wadatar abinci. A taƙaice domin ya zamanto mun samu cikakken yanci ta kowane fanni na yadda za mu girgiza damtse mu kwatanta lalle mu ma ƙasar nan tamu tana iya bunƙasa da 'ya'yanta, tana iya samun rayuwa ta gari cikin ƙoƙarin 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Domin wannan kira ne a taƙaice wannan bawan Allah ya karɓa domin kawo wato kimanin ton wajen 500 na shinkawa, wanda kuma ake saidawa dubu ɗaya a jika 14.5 dala 25. Wannan husa'a kai magabata na jihar Damagaram, musamman ma mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, da kuma wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram wato Ade Alhaji Isu Mamman, sun nuna farin cikin su da jin daɗin su ƙwarai da gaske game da wannan kyakkyawan niyya ta alheri da wannan ɗan taliki yake zartarwa.
Mun gode mishi da sunan jama'a wannan babban birnin Damagaram, da sunan ma'aikatanmu muna kawo mishi godiya da wannan abun da yi. Allah shi kara mishi arziki, kuma ba faɗa shi ba, insha Allah ta yi shi.
Muna so dukkan wanda zai yi wannan ƙoƙari, don Allah duk annabi ya sa a kan shi cewa ya taimaka wa al'umma. Shugabannin nan hanya ce suke nuna mu na taimaka al'umma a samu yalwa. Mutum in ya fi ƙarfin abinci to ya fi ƙarfin komi.
Daga nasu wajen wasu daga cikin al'ummar Damagaram na ranga da guda na yin murna ƙwarai da gaske ga irin wannan kyakkyawan hali na dattaku na kuma tausayi da wannan dan taliki ya nuna don kawo wato goyon baya ga al'umma wato a wannan lokaci.
Allah ya ƙara arziki, Allah shi ƙara ɗaukaka, Allah Ubangiji ya sa wasu daga cikin wasu su yi koyi da shi, kuma muna farin ciki Allah ya ƙara kawo mana sauƙi da ragi.
Shinkawa ce da ka ɗauko ta kawai tukunya zaka zuba kayanka. Mun gode kuma Allah kama mai.
Daga nashi wajen Mohamed Alai Sule, wanda aka yi da sunan ɗan Feti, ya nuna cewar insha Allah Wannan ba shi ba ne na farko kuma ba shi ba ne na ƙarshe. Zai ci gaba da lamka kuzari domin ganin ya kawo tashi gudunmuwa kusan al'umma a nan jiha da kuma ƙasa gabaki ɗaya.
Da talakawan ƙasa ya kamata a ce wata mu ma wani irin sakamako za mu iya gwada ma gwamnatinmu wanda za mu iya kwatanta ma na ƙasa da mu a ce ya samu shi ma ya ci ya sha.
Mu sanar da ku a ƙarshe, lalle wannan ba shi ba ne aikin shi na farko. Ya saba tallafa ma wato matasa wajen wasannin motsa jiki ko kuma ya musu lasi na tuƙin mota, permis de conduire, ko kuma abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, a ba su horo ko ma ba su jari ɗiya mata domin koyon sana'o'i daban-daban na kore ma bakin su guda.
Wannan kenan. Godiya muke ga Jalla Ilahu mai kowa mai komai da ya ba mu ikon kawo muku wa'annan rahotanni da labarai daga Jamhuriyar Nijar a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka saurara, al'amura ne dai na ci gaban ƙasa wanda gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ke ta ƙoƙarin yi ba dare ba rana, inda kuma ka fara jin akan batun abin da ya shafi harkar sadarwa, harkar communication, harka ce wacce dai a yanzu haka da ita ake tunƙaho, ƙasashen duniya ma da ita suke tunƙaho domin ci gaban al'umma. Kun gani yadda aka gudanar da taro na musamman a Burkina Faso wanda ministan sadarwar Jamhuriyar Nijar ya ziyarci wannan taro, inda ya alkawarin gwamnatin Jamhuriyar Nijar da gwamnatin Burkina Faso da gwamnatin Mali sun tsaya tsayin daka domin tabbatar da harkar sadarwa. Haka zalika dai a Jamhuriyar Nijar ɗin kun ji batun wutar lantarki wanda a yanzu haka dai ake kan shirya wannan al'amari domin ci gaban al'umma. Haka zalika akan batun makamashi dai kun saurari yadda ministan makamashin ta yi ziyara ta musamman akan samun wutar lantarkin wanda shine jigo a cikin rayuwar al'umma. Haka zalika akan batun gidan likita dai kun ji yadda ake ta faɗi tashi, minista shi ma ya yi ziyara ta musamman akan kawo sauƙi da mafita akan wani mace-mace da ake fama da shi, musamman ma ga mata masu juna biyu wajen haihuwa da kuma barin ciki da ake fama da shi. Wannan gwamnati mai albarka ta tsaya tsayin daka domin magance wannan al'amari. A ɓangare guda kuma akwai batun ilimi wanda shi ma a karo na biyu ministan da ke kula da harkar ilimin ta yi rabon kayan karatu ga yara matasa da kuma yara ƙanana, inda ta buƙaci a kai su jihohi domin amfanuwar al'umma, kuma a kula a sa ido domin ganin ba a yi rubda ciki da waɗannan kayayyaki ba. Haka zalika a jihar Damagaram akwai batun ɗan kasuwa wanda muka kawo muku shi a ƙarshe ya ɗauki nauyi da kuma ƙudurin zabtare shinkafa domin al'umma su amfana su kuma rabauta, duba ga irin halin da ake ciki da kuma kiraye-kiraye da gwamnatin CNSP ta dinga yi domin a tsaya tsayin daka domin a tallafawa al'umma. To masu sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.